To, salamu alaikum, sunana Lawal Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kano wanda aka fi sani da Umar Hashim, kuma mamallakin wannan kamfani namu mai suna Bakori TV, producer na Izzar So. To, a auren Karima kusan in ce ni na fi kowa farin ciki, tunda 'yar kamfani na ce kuma ko ƙanwata ce a gida. In dai mutum yana son zaman lafiya, ya fi so ya ga cewa an kau da ita don wata ta taso, ita ma in lokacin ta yayi ta tafi. To gaskiya ba ƙaramin farin ciki na yi da auren Karima ba, saboda ni na san cewa wace ce Karima, kuma yarinya ce jajirtacciya kuma mai ƙoƙari, mai mai da hankali akan aiki. Shi ya sa ma na ji daɗin yin aurenta, yanda na tabbatar idan ta shiga gidan mijinta za ta zauna kuma za ta riƙe mijinta tsakani da Allah. To lallai gaskiya na yi farin ciki sosai, kuma ba ita kaɗai na aurar ba a wannan wata, akwai Aminu Arhus darakta, shi ma ya samu ya angwance ya shiga daga ciki. Sannan watan baya da wuce akwai Firdausi, wadda ita ma tana cikin fim Izzar So, ita ma ta yi aure. To kaga wannan abin farin ciki ne a ce a wata 2 an aurar da yara uku a kamfani na. To kaga nan fa kowa farin ciki, domin wasu su zo su ma su gwada tasu bajintar. To shawarar da zan bata a matsayinta na matar wani a yanzu, ta sani cewa shi aure ibada ne, kuma aure ana yin shi ne mutuka raba. Kuma ta sani cewa babu wani abin da ya fi komai mahimmanci a zamantakewa ta aure illa haƙuri. Kamar yadda na faɗa a lokacin da ana dina bikin, na gaya mata, na ƙara gaya mata, kuma ko da muka je na ƙara shaida mata cewa shi fa aure zaki ji idan an ɗaura aure zaki ji ana cewa ku yi haƙuri, sai haƙuri, sai haƙuri. Kuma sai ta duba shi ta ga yana son mijina, shi ma miji duba ya ga yana son matarsa, amma an zo an ɗaura aure muna soyayya kuma ya ringa cewa an yi haƙuri. To wai wannan wani irin haƙuri ne? To shi haƙurin gaba ɗayansa shine aure. Kuma yi na yi bari na bari shine zaki zauna da mijinki lafiya. Shi kuma miji ya sani cewa shine shugaba a cikin gida, kuma amana ce aka bashi matarsa, saboda haka shi ma ya kula da abin da ya zo ya haɗa. A zauna da mace da namiji, a zauna a ce wani ka min kaza ban ji daɗi ba, wance kin ma shi ma in kin mai wani abu, wance kin min kaza ban ji daɗi ba, sai a haɗu sai a sulhunta a gida, ba sai ma an je wani wuri ba. To shine zamantakewar aure. Kuma ki sani da ke da mijinki ba za ku taɓa zama ba, dole sai kun samu matsala, sai an saba wata ran, zo mu zauna zo mu saba, haka zaman aure ke. Amma idan kuka samu matsala kuma kuka yi haƙuri, to shikenan sai Allah ya shiga cikin al'amuran ku. Dama babu abin da ba za a taɓa zama babu jarabawa ba. Ya Allah yana jaraba ku ne ya gani ya za ku yi haƙuri da jarabawa da ya muku. To kun ga idan kun yi haƙuri kun ci riba, idan ba ku yi haƙuri ba to kuma wannan sai ya ce a'udhu billahi, ba musan tsakanin bawa da Allah ba a shiga. Wannan kenan. To babu abin da zan ce sai dai in musu fatan alkhairi. Allah ya zauna da su lafiya, Allah ya kaɗe duk abin ƙi, Allah kuma ya kawo zuriya ta gari, Allah ya kawo zuriya ɗayyiba, Allah ya zauna da su lafiya, ya ba su zuri'a ta gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Aminu Arahus 747, darakta da Izzar So da yanzu. To alhamdulillah, yin hakan ya samu cikin farin ciki da jin daɗi, saboda idan layi na ja, wata rana in Allah da hankula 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 za ga ana rage su, wasu na zuwa, ana rage wasu, wasu na zuwa. Mu farin cikin mu ne a ce ana raguwa, tsofaffi na raguwa, sababbi na zuwa. To mu ne mata fatan alkhairi, kamar yadda aka yi auren nan lafiya, Allah ya zauna da ita lafiya, Allah ya dawo da farin ciki da annashuwa da walwala a tare da ita da mijinta. Amma shawarar da zan ba wa jaruman maza da mata, duk abin da shi aure ibada ne, kuma ka sa a ranka daga lokacin da ka ji ko kika ji zaki aure, ka sa dan Allah za ka yi. Da mai kuɗi da talaka duk a wajen Allah suke, kuma komai muƙaddari ne daga Allah. Duk abin da Allah ya zaɓa mana shi ne mafi alheri. Kawai sai dai mu kan mu fatan alkhairi, Allah ya ba mu ikon yi kuma ya dawo da mu a cikin farin ciki, ya ba mu sa'a da rabo mai amfani. To alhamdulillah, shawarar da zan baki Karima, ki sa a ranki aure ibada ne, kuma rayuwar da aka yi a baya da ta yanzu akwai bambanci. Ina so ki sani niyyar sallarki ba ma yin sallar ba ta fi ta wanda bai da aure, ta fi sallar wanda bai da aure. To idan kika ɗauka a wannan aure shi ibada ne, ki bi mijinki sau da ƙafa, aljanna ki na ƙarƙashin ƙafarsa. To in Allah ya yarda, kamar yadda kika rabauta haka wani zai bi ta ƙarƙashin ki shi ma ya rabauta. Ina miki fatan alkhairi da ke da mijinki, Allah ya zaunar da ku lafiya, Allah ka zuri'a ɗaya ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Burin zuciya ya cika, tamburan girma na zo zan daka. Auren so kun ga ya haskaka, zuciyar junan ku kun mallaka. Khadija da Izu kwari baka, soyayya ta yi rana gare ku, ango mijin amarya, ango amarya.
One, two, three, go!
Malama Khadija Yobe maza ƙara ƙaimi, celebrity Khadija kin zarce bami. Yau ranar bikinki, kowa na yabanki, kin wuce maƙiyanki, sun baki maki, jinjina gare ki. Na birni da ƙauye, ga suna sun yi dandazo, na a zuci ba masu kunci. Izu mai kawaici, Khadija kawaici. Yau ne biki na babban yayan mu yayi aure. An yi aure, auren ƙauna, aure na soyayya. Ya zama angon Khadija bawan Allah. Da farko Rabbana zan saka, sarkin da ya yi ni ya yi ɗaukaka. Ka dafa min na yo baituka, domin annabi manzo mai
Rabo yana nan idan kuka yo haƙuri masoya. Wajen raba ya da uwa hakika ya tabbata sai an tara gayya. Kun yo soyayya ta daban, gashi kowa na sha'awar ya koya. Amarya da ango yan amana, ina muku murna kun yi dace.
Khadija da Izu, haɗin ku yayi, ku yo soyayya ba rabewa. Auren da kuka yi ya burge kowa, ango da amarya kun yi dace.
Amarya, wa ya taɓa ki ne? Kin ga ango gefen ki zaune. Amarya shalele ga ango kyakkyawa, ke me kyan sufa ne. Ku gode Allah kun yi aure, silar ku ake wanke tukwane. Ga sarki ga nan sarauniya Khadija Izu da kyan kwatance.
Khadija da Izu, haɗin ku yayi, ku yo soyayya ba rabewa. Auren da kuka yi ya burge kowa, ango da
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Aisha Babandi, Hajara Bakar Matawalla cikin shirin Izzar So. To, ina mata fatan Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Allah kuma Ubangiji ya sa wannan auren da ta yi ba za ta fito ba har mutuwa, sai dai a fitar da ita insha Allah, haka muke fatan Allah ya da. To, ni dai ba abin da zan ce, kawai ilakaci kawai su dinga haƙuri da junansu kawai, iya abin da zan gaya mata kawai haƙuri shine kawai. To, mu ma 'yan baya da ba mu yi ba, Ubangiji Allah ya kawo mana mazajen aure na gari insha Allah. In Allah ya da kuma kowa ma zai yi auren, in Allah ya da kuma Allah zai fito mana da mazajen aure mu ma.
To, da fari dai suna na Alhaji Baba, Alhaji Musa, kuma a cikin fim ɗin Izzar So na kowa. Kai, wallahi mun yi farin ciki sosai. Ka san mutane suna yawan ce a ce 'yan fim ba sa aure, ba sa son yin aure, ba sa kaza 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 kaza. To, duk 'yan fim suna son yin aure dukkaninsu gaba ɗaya. Amma 'yan Izzar So gaskiya sun fita daban. Domin mu fim ɗin Izzar So makaranta ce. Yau kuma ya ilimantar da mutane da dama. Malama Karima ta ilimantar da mutane da dama. Mutane sun yi koyi da ita. Kuma cikin yardar Allah, gashi Allah Ubangiji ya sa ta zo har ta yi aurenta. Eh, gaskiya dama shi aure inda aka ce an yi aure to zo mu zauna ne zo mu saba. Saboda haka ya kamata sai an yi haƙuri, an daure, an cije, yi na yi bari na bari. Yau wato shine zaman aure. Eh, Ubangiji Allah ya ba da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kai, na tuna chapter mu a cikin Izzar So jikar. Don Allah ka ku ba kawai kenan. Na gode. Salamu, na son ku, na gode, na gode, ba zan ce komai ba.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Burin zuciya ya cika, tamburan girma na zo zan daka. Auren so kun ga ya haskaka, zuciyar junan ku kun mallaka. Khadija da Izu kwari baka, soyayya ta yi rana gare ku, ango mijin amarya, ango amarya, ƙwarya tafi ƙwarya, turmi taɓarya, muna shagalin masoya. Malama Khadija Yobe, maza ƙara ƙaimi, celebrity Khadija kin zarce bami. Yau ranar bikinki, kowa na yabanki, kin wuce maƙiyanki, sun baki maki, jinjina gare ki. Na birni da ƙauye, ga suna sun yi dandazo, na a zuci ba masu kunci. Izu mai kawaici, Khadija kawaici. Yau ne biki na babban yayan mu yayi aure. An yi aure, auren ƙauna, aure na soyayya. Ya zam angon Khadija bawan Allah.
Yana da kyau ya san darajar iyayenki da ƴan uwanki. Duk da dai dama kun san darajar junanku, kun san darajar ƴan uwanku da iyayenku, duk da garinku ɗaya, mahaifarku ɗaya, iyayenku abokan juna ne. Mun san wannan. To abin da nake so da ke Khadija, dan Allah dan Annabi ki kasance mai biyayya. Ni dai na san duk inda 'yar fim ta yi aure tana zama mai biyayya a gurin mijinta, sannan tana da son mutane kuma tana ƙaunar dangin shi. Sannan ko ba komai an koya miki yi wa uwar miji biyayya, na kuma tabbatar za ki yi ta. To saboda haka don Allah Khadija, ki rungumi mijinki, ki rungumi ƴan uwan shi da ƙannen shi. Duk abin da ya ce baya so ki bar shi, abin da yake so ki yi mishi dan ran shi ya fari, ke ma ki samu rahama a gurin Ubangiji. Shi aure da ke gani ibada ne, yana da wahala, amma idan kika jure za ki ci moriyar shi ba a duniya kaɗai ba har a lahira. Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya ba ku zuri'a ɗaya ba, Allah kuma ya kaɗe muku fitina, dukkan wani abin da Allah ya kauda shi a cikin auren ku. Allah ya tabbatar muku da alkhairi, Allah ya kawo sabon arziki a tsakaninku.
Sannan Izu kin yi zaman samartaka da shi, kai ma ka yi zaman samartaka. Yanzu za ku zauna wuri ɗaya, za ka riski wani halaye waɗanda ba ka sani ba haka. Sannan ita ma za ta riski wasu halayen ka wanda ba ta sani ba da. To ku sani, dole a cikin aure sai kun rungumi haƙuri, kun riƙe, kun ji, kun toshe kunnenku, kun gani, kun toshe idanunku. Duk abin da zai je ya zo wanda zai kawo muku matsala sai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Nura Rabiu, Baɗayaji a cikin shirin Izzar So. Ina nuna farin ciki da wannan aure da ta yi, don haka dole in ne mata addu'a Allah ya ba ta zaman lafiya tare da ita da mijinta. Jan hankalin da zan mata shine ta zauna da mijinta lafiya, ta tuna kuma rayuwar da ta yi a baya fa ba fa ita za ta yi a yanzu ba. Don haka dole sai ta yi haƙuri da irin abin da za ta gani da kuma irin abin da za ta ji. Don haka yanzu dole ta mai da hankali akan biyayyan miji, dukkanin abin da ya saka ta, in dai bai saba wa addini ba, ya zama dolenta ta yi shi. Idan kuma ya ce ta bari, ya kamata a ce ta bar shi. Saboda shi aure ibada ne. To Ubangiji Allah ka ba su zaman lafiya, duk wani abin da suke tsoro Ubangiji Allah ya ije musu shi, Allah ya dawwamar da zamansu har yawmul qiyamati. Assalamu alaikum.
Sunana Khadija Gumel, wadda aka fi sani da Khadija a cikin shirin Izzar So. A gaskiya na yi matuƙar farin ciki sosai da Allah ya nuna mana wannan ranar. Ubangiji Allah ya kawo na 'yan baya. To, ni jan hankalin da zan yi akan wannan aure shine ta yi biyayya, saboda shi aure ibada ne. Ina yi bari na bari, shi zai ba su zaman lafiya na har abada. To, ina musu fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya zaunar da ita lafiya, Allah ya dawwama musu da farin ciki na har abada, Allah ya kawo na 'yan baya.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Salamu alaikum a masoya maza da mata da ke garin Yobe da kuma wanda suka zo daga Kano da sauran garuruwa baki ɗaya. Ina yi kowa da kowa barka da zuwa. Da Allah muna neman haɗin kan kowa da kowa. Hello? Muna neman haɗin kan kowa da kowa. A daidai wannan lokaci akwai Alhaji Abdullahi Alikima, wato shi ne ya tanadar wa Khadija Yobe Award, wato Karima ta cikin shirin Izzar So. A daidai wannan lokacin ya gabatar da wannan award ɗin, inda za a miƙa wa Umar Hashim ya ba ta wannan award ɗin. A muna godiya Alikima, bari mu saurari jawabi daga gare shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, amarya da ango, muna muku fatan alkhairi.
Nasiha guda ɗaya da kalma ɗaya a gurin amarya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin kira an umarce ni da in ba wa amarya wannan karramawa ta musamman ranar auren ta da ita da angonta Izu, wanda muke fata, muke roƙo, muke bege a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su zaman lafiya. Duk wani abin tsoro, ina ta faɗa, ina ƙara nanatawa, Allah ya kaɗe shi, Allah ya kaɗe shi. Don girman Annabi Muhammadu.
Ya cika. Tamburan girma na zo zan daka. Auren so kun ga ya haskaka. Zuciyar junan ku kun mallaka. Khadija da Izu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sunana Aisha Humaira, wadda aka fi sani da Zainab a cikin fim ɗin Izzar So. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana da Allah ya kawo ma Khadija Yobe miji kuma wanda take so yake santa. Mun yi farin ciki da wannan rana. Ubangiji Allah ya zanar da ita lafiya, Allah kuma ya ci da 'yan baya. Eh, ni shawarar da zan bata, rayuwarta ta bambanta yanzu da tamu. Sabida ita duk macen da ke da aure darajarta da tamu ba ɗaya bace ba. Shawarar da nake bata, ta zanna lafiya da mijinta, ta yi wa mijinta biyayya, ta san aure ibada ne. Ana aure ba don jin daɗi ba. Ana yin shi ne don bautar Ubangiji kuma ka rabauta gobe kiyama. To ina mata fatan alkhairi, Allah ya kwaɓa fitina a tsakanin zamanta ita da mijinta, kuma kar wani tunanin can baya rayuwar da aka yi a baya mutum ya yi tunanin wani abu, saboda rayuwar nan tamu kuma muna son mu ga yadda Allah ya mata wannan buɗi, dan buɗi ne ga wanda Allah ya nufa. To mu ma muna son Allah ya nuna mana wannan rana, mu ma mu ga mun yi auren haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aisha wacce aka fi sani da Fulani. Ina murna sosai da wannan aure da ta yi. Allah ya bata zaman lafiya da mijinta, ya bata zuriya ɗayyiba. A'a, ai na yi girma da zaman ɗaki. Ina musu fatan alkhairi, sannan kuma abin da zan iya ce mata, ta yi haƙuri da zaman aure, saboda zaman aure ibada ne. Idan ya ce mata ta yi abu, ta yi, sannan kuma ta bi shi sau da ƙafa saboda ta samu aljannanta. Su ma ina mana fatan alkhairi, sannan kuma mu rage buri, sannan kuma Allah ya ba mu masoya na asali, sannan kuma duk yanda mutum yake, idan yana son ka, kada ka raina shi, kawai ka aure shi don Allah.